Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Oh, dawowa kai?
To ba dole in dawo ba? Ta dai fitan ko?
Eh, ta fita.
Yau, masha Allah, to abin da za a yi, ai mu je daga ciki kawai.
Kai, ni fa ina fa tsoro fa.
Ka gara mata tsoron me kuma?
Kar ta zo ta gane.
Ke ki saki jikinki, babu wani abu da zai faru. Ki miƙe ƙafa kina gaya miki nan ba.
Kai fa ka ce.
A, mu je ciki. Ba wata matsala, mu je daga ciki.
Bismillah.
A'a. Ah. Ah. Ramatu? Daga kin tsaya?
Kai, ni fa har yanzu fa ina fa tsoro fa.
Kai da Allah ya saki jikinki, ha ba sai ka ce wata ta gona? Da Allah zauna.
Kai.
Zauna mana. Ce ki daina, ki saki jikinki ki zauna. Zauna da Allah ba abin da zai faru. Ramatu, Ramatu, yawa ko ke fa? Ban da abinki, ai kin ga yau a gidan nan zan wuni sir.
Wuni kuma Bashar?
Ƙwarai kuwa.
Kai. Gaskiya fa ni fa gaskiya fa yanzu tsoro nake kar ta zo ta dawo ba.
Ki fa saki jikinki, ni na san plan ɗina yadda yarinyar nan take da ɗan banzan yawo kamar wadda ta ci ƙafar kare. Ai ba za ta dawo ba sai yamma liƙis. Don haka a nan zan wuni mu sha zaman mu yanzu banda abin yaushe rabon da mu zauna irin haka. In?
To shi kenan.
Wallahi, ai ni da yunwa ma na taho.
Yunwa kuma?
Yunwa ta gaske.
To.
Don haka abin da za a yi tashi zaki ki je ki ɗora mana girki in cika tumbina tukunna sai a ɗora.
To. Bari in tashi in gani.
Yawwa ki shiga kicin ɗin duk wani abu da kika san ana sawa a girki yayi ɗanɗano ya daɗi a zuba min shi. A kawo in ɗiba.
Kai Bashir.
Ramatu, Ramatu. Masha Allah. Haba. Ai dole in more gidan nan wannan mata in ba ta wasa ba ai ni ta kama wa gida. Wallahi tallahi sai na yi ƙara'i. Yawwa Ramatu. Wato Ramatu. Ƙwararriya ce ke. Dole matan nan ta riƙe ki hannu biyu.
Ko?
Haba, ai yadda kika iya girki. Kunne na har motsi yake.
Kai. Kadda ya ce sun ci abincin kai.
Ai, ai. To ba a ce ba, amma dai kusan hakan. Kina ji na? Ai ke ɗin ba ta wasa ba ce. Ita kanta sai ta yaba miki.
Ko?
In dai irin wannan girkin kike mata take ci a gidan nan, dole ta baki lambar yabo.
To, Allah ya sa.
Kina gani ɗiba nake kamar ina cin nama.
Kai ni kaka ma sa kaina yayi ƙato. To na gode.
To kina ji?
Ina jin ku.
A yau ɗin nan, kin ga na fara huce haushina. Don haka bayan na gama, za ki kai min ruwa in watsa in yi wanka.
Wanka kuma Bashir?
Yi mana.
Dan Allah ka rufa min asiri. Ka gama cin abincin ka ka wuce. Ka ga yamma yayi ba time za ta iya dawowa at any time.
Kai, ke dai Ramatu.
Dan Allah da Annabi dai ka dai cika cika ciki ka wuce.
Ba matsala amma ko da yake ai ma na tafin zan dawo. Ai tana dawowa ni ma zan dawo. Amma idan na zo, kar fa ta ma gane na zo.
Kai Bashir.
Eh mana, ai sai da ba da ƙafa.
To shi kenan ba damuwa. In daɗo maka ne?
A ki bar wannan ɗin ma ai in gama kaiwa ka tukunna. Na, na miki.
To ba damuwa.
Hani'a. Ina ji?
Wato ita shinkafa idan aka iya haɗa ta, musamman jollof ta ji kayan haɗi. In aka ce dafa duka ko?
Ka gan ka ɗin ga akwai ka da zolaya wallahi.
Ai, wata girkin ne yawan daɗi.
Ko?
Haba, an daɗe ba a haɗu ba.
Ci a hankali zan ƙara wani.
Kenan.
Hello? Eh, kana ji na? Eh, ni ma wallahi na yi missing ɗinka, kawai dai na ce ka tafi ne saboda kar ta dawo kuma ta gane abin da ke ciki. Ok to, ai za ka dawo ai.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ah, Hajiya kin dawo?
Ramatu rana kina nan?
Eh, ina nan, san da zuwa.
Yawwa, kina tsakar gida abinki.
Wallahi ina tsakar gida a A'a, ba matsala Hajiya.
Ba matsalan komai ina. To babu laifi, da Allah ka min abinci, yunwa nake ji.
To Hajiya.
Sauri na mutu ka min.
Sannu.
Amma alaikum salam. Sannu Hajiya. Sannu Amsi, an gama komai? Sannu.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. A'a.
Ana ciki?
Shigo mana, ba shi ina nan. Kamar muna tare.
Ah, Hajiya san oh, wai yanzu kika shigo?
Shigowa ta kenan ban jima ba.
Sami sami. Ki ce na zo a daidai kin san kuwa. A lallai na iya zuwa. Ya ga daren abinci kin san kuwa na kwaso yunwa.
Haka dai ka iya zuwa a nan kamar tare muke.
Gashi Hajiya.
Sannu Ram.
Kin san kuwa na kwaso yunwa.
Yawwa, sannu Hajiya.
Sannu, na gode ko?
Yawwa.
Ke,
Na?
zo nan.
Nani?
Zauna mana, ki tsaya mun ganda ƙaiƙai. Ke dama baki da mutunci?
Me na yi?
Ba ma ki san me kika yi ba? Ki zo ki ganni ina zaune saboda baki da mutunci ba za ki gaishe ni ba, za ki zo ki kaɗa kai ki wuce.
Eh ya da Allah ya haƙuri, wallahi hankali na ya tafi nesa ne. Na wuni.
Ya daɗe da tafiya. Na buni da gudu. Tashi ki ba mutane.
Wai kai me yasa kake irin haka a rayuwarka? Yarinyar nan Ramatu tana da hankali tana kuma da mutunci. Ni ba na samun matsala da ita, kawai ka dinga kyararta.
Ba wata ɗa'a malama, wannan ki rabu da ita sumsum da kike gani. Gara ne musu haka in ba haka ba raina mutane za su.
A'a, haramiya ni ba na so kar a kuma ko dan gaba. Dan ni ba ni da matsala da ita, haka kawai kuma sai ka zaɓi cin mutuncinta. Kai mutuncin ne da kai?
Ah,
Ka ga mogararinka ka zo za ka ƙare mana iskanci a nan gurin, kar ka kuskura.
wai Sami ke fa wallahi ba karfa ta san karne ni da
Ai saboda kar ta san kar ɗin shi yasa nake yi ma a buɗe. A'a, kai haka kake?
je wannan ni yanzu ta girki nake. Na fahimci ke nake wasa ne.
Ba sannu ka kai mun bari dan akan abinci tsaf sai mutuncin ka zubi. Na san ka.
A'a, ai ni in dai da girki. Ci muka kawo. Kina ji?
Eh.
Yawwa. Ke, lalla ki kawo ruwa.
Ke da Allah yi zaman ki kai ki kawo, ni bana jin kishirwa. Wai kai me yasa kake haka ne? A'a.
Ni na ce ki bar ni in gyara mata zama.
A kan me zaka gyara mata zama ya ba ta da kuskure? Suka tashi ka fita ka bar mun falo, bana son hayaniya.
A'a. Kin ga zo da zo zo ki zo ki zo ki zo zo zo.
Ba dai abin da ne miki ba ne ya ɓata miki rai.
Kai ma ka sani ai dole in ɓata rai abin da ka mun.
Haba, haba don Allah yi haƙuri to ki saki ranki. Kin san dama na faɗa miki zan ɗan rinƙa yin waɗansu abubuwa irin dan ba da ƙafa. Kin gani ai kar a ɗago mu. In na saka miki fuska ai sai ta gane da wani abu a tsakaninmu. Shi yasa da Allah ba yadda za in hantare ki da gangan ki saki ranki da Allah kin ji? Yawwa ɗan murmusa mana saki ran. Yawwa ko ke fa.
Amma gaskiya fa na ji ba daɗi fa gaskiya.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri da cikin aiki ne ki daina ɗauka gaske kin ji kamar yadda ake shirya fim ki ɗauka fim muka shirya mata.
Allah ko?
Sosai kuwa.
To shi.
Yawwa da Allah ki kawai ki saki jikinki.
To na ji.
Sai Allah ya kai mu.
Ba damuwa sai anjima.
Zan wuce.
Bye bye.
Bye bye. Tira mata. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Sannu da zuwa.
Ramatu yawwa. Ya gidan ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Sannu da ƙoƙari ana ta aiki. Mutuniyar ta fita ko?
Eh, ta fita.
Ai yau salo na canza.
Salo kuma?
Eh mana. Ai sa ne ba zan zo ma tana nan ba shi yasa na laɓe sai da na ga giftawarta alamar ta fita. Na ce bari in zo kar ma ta san na zo gida.
Kai Bashir, ka iya duniyanci kai ma.
Ramatu duniya ai sai ɗan duniya. Yawon duniyar da muka yi a banza muka yi shi.
Allah ko?
Ai daidai da ita nake.
Dama ina ɗan wata damuwa gaskiya.
Damuwa kuma Ramatu? A nan gidan ɗinta ne kuma?
Mu shiga dai daga ciki.
To Allah taƙaita mu je to mu je sai in ci. Ina jin ki Ramatu wace irin damuwa ce wannan? Duk na ga kin shiga wani yanayi ni ma sai na ji ba daɗi.
A gaskiya abubuwan da nake gani a gidan nan gaskiya bai yi min daɗi.
Ramatu, zagin ki take?
Mm-mm.
Ko dukan ki take?
Mm-mm.
Rashin ci ko rashin sha?
Mm-mm.
To in ba wannan ba me zai dame ki? Za ki ci ki sha ga makwanci. Ki rayuwarki salaman salama. Menene kuma menene ke damun ki?
Ai abun damuwa ina ga shi ne daga cikin abun da ya sa ta hana ka kwana a gidan nan.
To ina jin ki me yake faruwa? Faɗa sanar da ni dai.
Abin da ya fi damuna shi ne irin mazajen da take kawowa gidan nan kuma suna kwana da sassafe suke wucewa. Kuma abin haushin ma ba ma mutum ɗaya ba. Yau ta zo da wannan, gobe ta zo da wannan, jibi ta zo da wannan. Kuma dukansu kwana suke a nan sai da sassafe kaga sun wuce.
To wai da akan wannan abin kike ɗaga hankalinki? Ni wallahi na zata wani gagarumin al'amari ne.
Hmm?
Yi mana wannan to me naki a ciki? Wannan ai ƙaramin abu ne a halin wannan baiwar Allah. Ke kin san wace ce ita?
Inna lillahi.
Ai in dai Samira ce za ki ga fiye da haka. Ni na san wace ce ita.
Ko?
Da Allah in dai wannan ne ki daina damun kanki. Ki yi abin da ya kawo ki waya kifa inda amurki. Ki aikin ki ki gama ki ci gaba da al'amuranki. Da Allah in dai wannan ne ma ki daina damun kanki ki saki ranki ki zaman ki tunda ba ki rasa ci ba ba ki rasa sha ba kuma gani ina ɗan ina zuwa.
Kai Bashir, kai ma dai ɗin ga ko?
Ah, to Allah abinki da Allah in dai wannan ne ma ki daina damun kanki.
To shi kenan.
Shi ne kawai dai abin da nake so da ke ki kula. Kar ki kuskura ki shiga cikin sabgar su ko lamarinsu. Ki kiyaye kanki waya kifa inda amurki. Ki tsaya inda aka umarce ki.
To,
Yawwa, yawwa, yawwa.
insha Allah zan kiyaye. Allah shirye ta kuma ita.
To amin, amin, amin. Ai yau ina gaya miki. Ai na zo da labarai masu daɗi.
Allah ko?
Haba, haba. Ai yau ɗin.
Sallama nake ji. Wallahi muryar ta ce. Ina zan yi ne?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ai Hajiya, kin dawo ne?
Wala mantuwa ne.
Sannu zuwa.
Emergency eh yau.
Na lillahi wa inna ilaihi. Ah. Yawwa, yawwa.
Alƙur'ani mantuwa ne sai. A'a. Wannan takalman kuma takalmin waye?
Ni ma ban sani ba. Ina ga ƙila ko na Bashar ne ya manta da shi, kin san shi sarkin mantuwa.
Dama Bashar ya zo gidan nan ne?
Bashar bai zo ba. Har za ki koma?
Dama ai mantuwa ne. Kira na ake, kina ji? Da Allah ki dafa min ruwan zafi ki sa min a flask, bari in yi sauri, jira na ake.
Eh, ina ji Hajiya. To Hajiya, sai kin dawo.
A'a.
Ramatu? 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 Ta fita ko? Ta fita? Buɗe ni, buɗe ni.
Ta tafi, ka ga yau Allah ya rufa mana asiri.
Nake ta gumi.
To sai ka zo ka wuce, kar ka ja min dan Allah dan Annabi.
In wuce ina, Ramatu?
Ka wuce mana, kai baka ma gode Allah ya tona ya rufa mana asiri ba.
Ramatu, ni kwa na gode Allah. Amma a yadda nake yanzu ai ba zan fita ba, duk wanda ya gani sai ya gane ba a daidai nake ba.
Ko?
Abin da za a yi, in je ciki in samu in ɗan natsu tukunna.
Kai fa yanzu ba na ga kamar zuciyar dutse gare ka.
A'a, na auna arziki.
Ba ka tsoro. Mu je.
Ke ba na son shai.
Ga ta nan fa.
Salamu alaikum. Shiru shiru gidan auko tana ban ɗaki. A'a.
Hajiya, kin dawo.
Na dawo yanzu nake jin motsin ruwa a ban ɗaki kuma ke ga ki a nan, waye a cikin ban ɗakin?
Bashar ne a ciki.
To shi kuma Bashar me ya kashi gidan nan har da shiga ban ɗaki?
Wallahi ban jin daɗi ne shine na kira shi muka je asibiti.
Dama kina waya da shi ne? Ina da rai, ina da lafiya, ina cikin gidan nan wata matsala ta taso sai shi zaki kira ni, me yasa ba a kira ni ba?
A dama Hajiya na ga jikin ne yayi zafi sai na kira shi sai muka je hospital aka yi test.
Ikon Allah, to me likita ya ce, me sakamakon? Amai? Ai Bashar ya kai ki. Ai dole Bashar ya kai ki asibiti, yau sai ya kai ki hauka yake? Amai a gidan nan? Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama la i ƙwarai. To shikenan ki gama aman ki shigo ki same ni. Kai kuma ka gama ka fito kai ma. Ina nan. Au. La ikon Allah.
Ga shi Hajiya, ga kati.
Kai? Ke? Kin san kuwa abin da yake jikin katin nan kika miƙo min shi? Ko da yake na yi miki uzuri tunda ba sani kika yi miya a jiki ba. Ciki? Uban waye ya miki ciki a gidan nan? Waye miki ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oke, wato in na fita ke kuma sai ki samu guri ki zauna ki baje hajarki, sai ki tsula tsiyarki har an yi abin da aka yi an samu ciki a gidana ni ban san komai ba ko? Waye ya miki ciki ina tambayar ki? Ina miki magana, wane ne ya miki ciki? Wane ne ya miki ciki ina tambayar ki, waye ya miki ciki, waye shi? Ba za ki gaya min ba?
Sallama nake ji. Wallahi muryar ta ce. Ina zan yi ne?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ai Hajiya kin dawo ne?
Wala mantuwa ne.
Sannu da zuwa.
Emergency ɗan yau.
Na lillahi wa inna ilaihi.
A'a. Wannan takalman kuma takalmin waye?
Ni ma ban sani ba. Ina ga ƙila ko na Bashar ne ya manta da shi, kin san shi sarkin mantuwa.
Dama Bashar ya zo gidan nan ne?
Bashar, bai zo ba. A za ki koma?
Dama ai mantuwa ne. Kira na ake, kina ji? Da Allah ki dafa min ruwan zafi ki sa min a flask, bari in yi sauri, jira na ake.
Eh, ina ji Hajiya. To Hajiya, sai kin dawo.
A'a.
Ramatu? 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 Ta fita ko? Ta fita? Buɗe ni, buɗe ni.
Ta tafi kaga yau Allah ya rufa mana asiri.
Nake ta gumi.
To sai ka zo ka wuce kar ka ja min dan Allah dan Annabi.
In wuce ina Ramatu?
Ka wuce mana, kai baka ma gode Allah ya tona ya rufa mana asiri ba.
Ramatu ni kwa na gode Allah. Amma a yadda nake yanzu ai ba zan fita ba, duk wanda ya gani sai ya gane ba a daidai nake ba.
Ko?
Abin da za a yi, in je ciki in samu in ɗan natsu tukunna.
Kai fa yanzu fa na ga kamar zuciyar dutse gare ka.
A'a, na auna arziki.
Ba ka tsoro. Mu je.
Ke ba na son shari.
Ga ta nan fa.
Salamu alaikum. Shiru shiru gidan auko tana nan ɗaki. A'a.
Hajiya kin dawo.
Na dawo yanzu nake jin motsin ruwa a banɗaki kuma ke ga ki a nan, waye a cikin banɗakin?
Bashar ne a ciki.
To shi kuma Bashar me ya kashi gidan nan har da shiga banɗaki?
Wallahi ban jin daɗi ne shine na kira shi muka je asibiti.
Dama kina waya da shi ne? Ina da rai, ina da lafiya, ina cikin gidan nan wata matsala ta taso sai shi zaki kira ni, me yasa ba a kira ni ba?
A dama Hajiya na ga jikin ne yayi zafi sai na kira shi sai muka je hospital aka yi test.
Ikon Allah, to me likita ya ce me sakamakon? Amai? Ai Bashar ya kai ki. Ai dole Bashar ya kai ki asibiti yau sai ya kai ki hauka yake? Amai a gidan nan? Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama la i ƙwarai. To shikenan ki gama aman ki shigo ki same ni. Kai kuma ka gama ka fito kai ma. Ina nan. Au. La ikon Allah.
Ga shi Hajiya, ga kati.
Kai? Ke? Kin san kuwa abin da yake jikin katin nan kika miƙo min shi? Ko da yake na yi miki uzuri tunda ba sani kika yi miya a jiki ba. Ciki? Uban waye ya miki ciki a gidan nan? Waye miki ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oke, wato in na fita ke kuma sai ki samu guri ki zauna ki baje hajarki sai ki tsula tsiyarki har an yi abin da aka yi an samu ciki a gidana ni ban san komai ba ko? Waye ya miki ciki ina tambayar ki? Ina miki magana wane ne ya miki ciki? Wane ne ya miki ciki ina tambayar ki waye ya miki ciki waye shi? Ba za ki gaya min ba? Uban waye ya miki ciki a cikin gidana ba tare da na san yana zuwa ba bare ma har ai wannan aika-aikan waye miki ciki?
Ni ne nan.
Basho, ni kake kallon tsabar ido na kake karanta min cewa kai ne kai wa Ramatu ciki?
Ni ne mata.
Sabida baka da kunya, baka da mutunci, baka san darajar mutane ba, ka yi wa 'yar mutane ciki ka zo ka kalli tsabar idona ka faɗa min kuma cikin ma a gidana, to za ka yi nadama mafi muni a rayuwarka domin nan gidan ba fadar iskanci ba ce barantana har a samu damar yin ciki. Wannan kuskuren ba za ka sake maimaita shi ba a rayuwarka ba shi.
Ni kika mara?
Na mare ka kuma zan sake marin ka kuma ba abin da za a yi domin ba kowa ba ne kai.
To yau ta faru ta ƙare. Zan fito miki a mutum kuma zan bayyanar miki da abin da yake a ɓoye.
Ni za ka yi wa ƙaryar iskanci? Ni za ka yi wa burga? To abin da na yi niyya zan maka, wannan burgar taka ba za ta hana ba, domin na daɗe da sanin ko wane ne kai tun a baya, kuma wannan cikin da kai wa Ramatu sai ka gwammace kiɗa da karatu.
Idan ni ba a hukunta ni ba, ke za a hukunta ki. Domin kuwa Ramatu da kike gani matata ce.
Matarka?
Yes, matata ce. Domin in ba za ki manta ba ni ne miki tayin 'yar aiki. Ramatu na aure ta ne tun a jihar Legas. Na kawo ta garin nan ba ni da kuɗin da zan kama mata inda za ta zauna. Inda na kai ta alfarma na nema take a zaune. Lokacin da kika zai mun da maganar nan sai na ga dama ta samu. Na nemi alfarmarta na roƙe ta akan ta yadda ta zo ta zama 'yar aiki. Ramatu.
Na'am.
Wani abu ne ya kawo ni inda nake so mu shawara da ke na ga kamar mafita ne a gare mu.
Eh, ina jin ka.
Kin ga dai tunda na auro ki daga garinku, na rabo ki da iyayenki muka zo garin nan abubuwa sun yi kiki kaka har yanzu na kasa haɗa kuɗin da zan sama mana gidan hayar da za mu zauna. Nan gidan da na kawo ki neman alfarma kina zaune yau da gobe su ma za su iya ƙosawa.
Gaskiya ne wannan.
To sai wani abu ya faru nake ganin mu amfani da wannan damar.
Wace dama?
Yawwa, akwai wata baiwar Allah tare muka yi karatu da ita. Kin san ni ba ma gama graduation ba na tsallaka na Lagos a can har muka haɗu da ke. To ita ashe har yanzu tana garin nan.
San su ba sa ji. To unguwar da take irin wai Hizba da 'yan sanda sun takura musu, sai ta zo nan unguwar za ta kama hayar gida. Su kuma nan sai suka ce suna da kwamiti, ba sa ba wa mace gida sai wacce take da miji.
To.
Sai ta yi musu ƙaryar tana da miji. Shine ta zo ta roƙi alfarma ta akan in je in mata garanto a matsayin mijinta. Na yadda dan ba zan ɓoye miki ba ma har ma na je.
To.
To shine ga me zai hana ni amfani da wannan damar. Yanzu na yi convincing ɗinta akan zan samu wata 'yar aiki. Zan kai ki gidan a matsayin mai aiki. Tunda ba wani aiki ba ne, kawai shara ce da ɗan wanke-wanke da girki za ki rinƙa yi mata. Kar dai a bar gidan ba kowa.
Matsayin mai aiki?
Ki yi haƙuri. Ai kin ga ko babu komai abin da nake nufi da hakan, kin ga ta ce za ta rinƙa biya duk wata. To kin ga za mu yi amfani da wannan kuɗin da take bayarwa duk wata, zan rinƙa tarawa har Allah ya sa su kai kuɗin da za mu kama gidan da za mu zauna. Ke kuma kina zaune a gidan a matsayin ki ne mata aiki. Idan ta fita sabgoginta da rana, ni kuma sai in zo mu wuni tare. Kin ga mun samu inda za mu tare. Ko ya kika gani?
Kana ganin ba matsala?
Babu wata matsala Ramatu. Ai wannan maslaha ce. Tunda ita ba zama take ba. Kin ga da ta fita sai in zo mu wuni tare. Kin ga ke ma baki da matsalar makwanci a can, baki da matsalar abinci, kuma ga ɗan abin da za a rinƙa biya duk wata. Ya kika gani?
To hakan ma ya yi, ba matsala.
Kuma na san aikin da zaki mata bai wuce ɗan shara da wanke-wanke da girki ba.
To.
Shi ne kawai.
Ba matsala.
Yauwa. Kin amince da hakan?
Na amince, Allah ya buɗa mana muma.
To amin ya Allah. Abin da za a yi yanzu ki ɗan shiga ki ɗan kikkimtsa zuwa anjima, ni kuma sai in zo mu tafi insha Allah. Sannan na san lokacin ta dawo sai mu zo ko?
To ba damuwa.
Yauwa to. Ni zan wuce.
To.
Wannan shine abin da ya faru. Kuma ta yadda ta zo ta yadda ta zama 'yar aiki take zaune a gidan nan. Don haka na kawo ta gidan nan a matsayin 'yar aiki. Idan kika fita ni kuma sai in dawo muka ci gaba da rayuwa da ita a matsayin mata da miji. Don haka ki daina tuhumata, idan ma za a tuhumo ni ke ce. Domin duk abin da kike yi yana dawowa kunne na. Ramatu ta sanar da ni irin mutanen da kike kawo a gidan nan. Don haka ki ɗaga wannan maganar ki kwana a ciki. Ko dai ki haƙura ki binne maganar nan, ki ba mu ɗaki ni da Ramatu mu ci gaba da zama a matsayin mata da miji kina biyan haya, ko kuma ki ɗaga maganar nan kwaɓar ki ta yi ruwa, sai ki zaɓi ɗaya.
Basho, ni za ka yi wa cin mutunci? Ni za ka yi wa tijara? Halaccin da ne maka tun a makaranta da wanda nake kan hanyar maka har yau shine za ka min wannan sakayyar?
Shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Ko dai ki karɓi wannan solution ɗin ko kuma ki ɗaga magana ki kwana a ciki. Ina jiran hukuncin ki.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Gida na lesu kan saye.
Assalamu alaikum.
Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka nan.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.